Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masu kallon mu, barka da wannan lokacin. Barka da kasancewa tare da ku a wannan safiyar tare da ni Fatima Hassan. Inda za ku saurari labaran duniya daga Bakandamiya TV. Za ku saurari halin da duniya take ciki. Za ku ji cewa daga can ƙasar Iran, a ci gaba da yaƙin da take gwabzawa tsakaninta da Isra'ila da kuma Amurka, Iran ɗin ta ƙaddamar da harin makami masu linzami kan wasu sansanonin sojojin Amurka da ke Gabas ta Tsakiya, kamar yadda wata sanarwa daga rundunar juyin juya halin Iran ta bayyana a shafin X. Sanarwar ta ce an harba makamai zuwa sansanin Al-Udeid da ke Qatar da sansanin Arifjan a Kuwait da kuma sansanin Harik a ƙasar Iraki. Kamfanin dillancin labarai na gwamnatin Iran ISNA ya ce harin mai yawa da aka ƙaddamar ya kuma nufi rundunar ruwa ta biyar ta Amurka da ke yankin, inda aka ce wasu muhimman kayayyakin aikin sojin Amurkan sun lalace. A wani sako na daban, an bayyana harin a matsayin mafi girma kuma mafi muni da Iran ta kai tun bayan fara wannan rikici. Sai dai zuwa yanzu jami'an Amurka ba su fitar da wata sanarwa ba kan lamarin a hukumance. A lokaci guda kuma, an ji kuwar na'urorin gargaɗi a sassa da dama na Isra'ila bayan wani sabon harin makami mai linzami da Iran ɗin ta sake kaiwa, wanda gidan talabijin na ƙasar ya bayyana a matsayin mafi muni tun bayan da aka soma yaƙin ɗin. Isra'ila ta ce garkuwar tsaron sararin samaniyar ta ta kakkaɓo makamai da dama. Rundunar juyin juya halin Iran ta ce ta kai harin ne kan wata cibiyar sadarwa ta tauraron ɗan adam a Haifa da ke arewacin ta Isra'ila tare da wasu sansanonin soji. Iran ta kuma yi iƙirarin kai hari kan wasu sansanonin Amurka a yankin, ciki har da wurare a Kurdistan na Iraki da kuma Bahrain. Har yanzu dai kafar yada labaran Iran ɗin ta rawaito cewa hukumomin ƙasar sun kama mutum guda 30 bisa zargin su da yi wa Amurka da Isra'ila leƙen asiri. Kafar ta ce daga cikinsu akwai mutum ɗaya ɗan ƙasar waje, kuma ma'aikatar tattara bayanan sirrin ƙasar ne suka tsare da su. Haka kuma an kama wasu waɗanda Iran ta bayyana masu leƙen asiri ne na cikin gida, waɗanda kuma wakilan Isra'ila ne da Amurka a kwanakin baya. Sai kuma kimanin sojoji guda Amurka guda 150 ne suka jikkata a yaƙin da ake kwashe kwanaki ana yi tsakanin haɗakar Amurka da Isra'ila da kuma ƙasar ta Iran, kamar yadda wasu majiyoyi guda biyu da ke da masaniya kan lamarin suka shaida wa kamfanin dillancin labarai na Reuters. Gabanin waɗannan alƙaluma na Reuters ta fitar, ma'aikatar tsaron Amurka ta Pentagon ta ce ta yi wa jami'an sojojinta guda takwas kawai suka samu munanan raunuka. Sai kuma daga cikin sanarwar da kakakin ma'aikatar Sean Parnell ya fitar bayan wannan rahoton, Pentagon ta yi kiyasin cewa adadin sojojinta da suka samu rauni ya kai kusan guda 140, sannan ta ce yawancinsu ƙanana ne da kuma raunuka da suka samu. Ya ce daga cikin wancan adadin, guda 108 sun riga sun murmure har kuma sun koma bakin aiki, sannan guda takwas sun samu munanan raunuka na samun kulawar da ya kamata ta musamman. Tun a ranar 28 ga watan da ya gabata ne dai Iran ta fara kai hare-haren ramuwar gayya kan sansanin sojojin Amurka da ofishin diflomasiyyarta da otal-otal da ke yankin ƙasashen Larabawa, bayan da haɗakar Amurka da Isra'ila suka kai farmaki a Tehran, wanda ya yi sanadiyar mutuwar jagoran addinin ƙasar Ayatollah Ali Khamenei. To sai dai ma'aikatar tsaron Amurka Pentagon har yanzu ba ta fitar da wani rahoto ko sanarwa a hukumance ba akan wannan lamarin ɗin. Daga ƙasashen Afirka kuwa, za mu leƙa can ƙasar Ghana, inda yanzu haka za ku ji cewa hukumar kula da shige da fice ta Ghana ta tabbatar da kama 'yan Najeriya guda 93 tare da ceto mutane 73 da aka azabtar a wani samame da ta kai kan masu zambar yanar gizo a birnin Accra na ƙasar ta Ghana. Sai kuma yanzu haka a jamhuriyar Nijar, hukumomin kula da tsaron gidan kaso game da shari'a sun nuna damuwa kan yawaitar jama'a a gidajen tsaro na ƙasar ɗin. Misalin gidan kaso na Yamai na da yawan jama'ar da ta kai kimanin kashi 400 cikin 100 na adadin da ya kamata ya ɗauka. Wannan labari ya fito ne yayin wata ziyarar gani da ido da ministan shari'a na ƙasar ta Nijar ya kai a gidan kason tare da sauran jami'an da ke ƙarƙashin ma'aikatarsa. Ministan kula da harkokin shari'a Aliyu Dauda ya ziyarci wurare daban-daban yayin da ya ziyarci gidan kaso na Yamai, kuma daga ɓangaren yara matasa, ɓangaren mata zuwa ɓangaren maza, sai kuma asibitin da ke kula da lafiyar 'yan kaso, inda yayin wannan ziyarar ministan ya samu tattaunawa da 'yan kason kafin daga bisani ya samu zama tare da dukkanin masu ruwa da tsaki a cikin lamarin domin duba yiwuwar ko kuma hanyoyin mafita, inda babban kwamanda da ke kula da tsaron gidan kason na Yamai, Kwamanda Abdulrahman Futa, ya tabbatar da cunkoson da ake fuskanta wanda kuma yake cutar da fursunonin tare da azabtar da su. Sai kuma yanzu haka Jami'an hukumar sun kai samame ne a wasu gidajen har guda shida da ke rukunin gidaje na Defrito a Accra na ƙasar ta Ghana. Yanzu haka za ku ji cewa a ƙasar Mali, direbobin babban mota a birnin Mali sun fuskanci ƙarancin man gas saboda yanzu kamfanin makamashin na ƙasar ya fi amfani da mai domin ƙasar ta kaucewa yawan ɗaukewar wutar lantarki da ake fuskanta, kamar yadda ƙungiyar kamfanin man fetur na ƙasar ta sanar a ranar Talata. Ƙasar Mali, wadda ba ta da teku, ta dogara ne kan shigowa da mai ta manyan motocin dakon mai, da kuma a baya-bayan nan tana fama da ƙarancin mai sakamakon hare-haren 'yan ta'adda kan jerin gwanon motocin dakon mai tun watan Satumba. 'Yan ta'adda masu alaƙa da Alƙaida suna ta kai hare-hare wanda kuma suke yunƙurin gurgunta tattalin arzikin Mali ta hanyar hana shigar da mai. 'Yan ta'addan sun kuma kai hare-hare kan tankokin mai da ke shiga Mali tare da toshe muhimman hanyoyin shigan babban birnin ƙasar, wato Bamako. Daga ƙasar Kamaru kuwa, za ku ji cewa a birnin Douala an dakatar da wani jami'in ma'aikatar harkokin waje daga aikinsa bayan kalaman da ya yi a kafar talabijin dangane da hare-haren da Amurka da Isra'ila suka kai kan Iran. Jami'in Simon Pierre Mbida, wanda shine shugaban ofishin kula da harkokin diplomasiya da na jakadanci na ma'aikatar a Douala, ya shiga wannan yanayi na matsala ne bayan wata hira da ya yi a talabijin inda ya bayyana ra'ayinsa tare da sukar harin da Iran ta kai wa tare da harin da Iran ta kai wa Amurka a ranar 28 ga watan Fabrairu. Bayan waɗannan kalamai da aka ɗauka a matsayin marasa dacewa da matsayinsa na ma'aikacin diflomasiyya, ministan harkokin wajen na Kamaru Lejeune Mbella Mbella ya bayar da umarnin a dakatar da shi tare da kiransa ya koma hedkwatar ma'aikatar da ke birnin Yawunde. Wannan mataki dai na ladabtarwa ne da kuma kawo ƙarshen aikinsa a matsayin shugaban ofishin na kula da harkokin diflomasiyya a birnin na Douala. Masu kallon mu, labaran da ya tsawaka kenan a wannan lokacin wanda kuka saurara tare da ni Fatima Hassan daga nan Bakandamiya TV, hasken al'umma. Da haka nake cewa ku ci gaba da kasancewa tare da mu a kafofinmu na sadarwa, musamman ma akan Facebook da kuma sauransu a Bakandamiya TV, inda za ku iya kallon mu kai tsaye akan website ɗinmu BKM Hausa ko kuma bkmhausa.com. Ni Fatima Hassan nake cewa ku ci gaba da kasancewa tare da mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.